Silar shaye-shaye, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim.
Bai ƙarasa ba ya yi shiru. Ta gane inda ya dosa. Ta ɗan taya shi murmushin haɗi da cewa, babu komai, je ka abinka ka dawo, za ka zo ka samu matarka ta yi tsaf na kintsa maka ita. Ruwan zafi ai shi ne maganin shi sadidan, sai ko gasasshen nama, farfesu da kuma ya ji yaji-yaji. Wannan kuwa duk akwai a gidan, zan kula maka da ita. Ya ce to Abu. Ya juya zai tafi ta yi maza ta sake kiran shi. To zo mana. Ya dawo yana sauraron ta. Cikin natsuwa ta ce mishi, zanin gadon naku za a ɗauko min in tafi wa uwarku da shi don ya zamar mata albishir. Mus'ab ya tsuke fuska ya ce, a'a Abu, ni ba na son irin wannan abin da kuke yi, tonon asiri ne kawai. Nan da nan ta taso cikin fushi, za ka ba ni zanin gadon ne ko sai ka yi dalilin ɓacin raina a gidanka? Ya maza ya ce, a'a Abu, wane ni in ɓata miki rai? Ta ce, to maza ɗauko ka kawo min. Ya ce to, ya je ya kawo mata ya juya ya fita. Ya bar ta rungume da zanin gadon tana ta faman sanya masa albarka. Ofis nan a nishaɗi mai yawa Mus'ab yake, ba yau ya fara sanin mace ba a rayuwar shi, amma bai taɓa samun kansa cikin nishaɗin da ya samu kanshi ba jiya. Kai girma da darajar aure yawa ne da shi. In ban da shaiɗan ma to me za a yi da matan banza ne? Ya tuna tsawon lokacin da Kawu Gide ya yi ta fama da shi ya yi aure yana ƙi, wanda inda tun a wancan lokacin ma ya furta cewar Aishan yake so, ya san ba zai hana shi ba ita, duk da ƙanƙantar tata. Sannu a hankali Mus'ab ya yi ajiyar zuciya tare da lumshewar ido. Cikin zuciyar shi ya yi tunanin al'amura masu yawa, kafin daga bisani ya saki wani lallausan murmushi a hankali kuma sai ya furta sunan nata a bakin shi. Aisha kenan. Kafin ya isa gidan da yamma aiken shi biyu, abubuwan amfanin gida yake ta aikewa. Cikin zuciyar shi yana tunanin yana zuwa zai tura gidan Idris a kawo mishi Zainab don ta taimaka wa gidan nashi. Abin mamaki yana zuwa sai ya tarar da komai a kintse a kammale a kan tsari. Saddiƙa tana zaune a falonta tana cin tuwo miyar kuka da Abu ta yi da naman rago, ga yajin daddawa. Ya kalli Saddiƙa ya kawar da kanshi. Har lokacin idanuwanta ba su wartsake daga kukan da ta yi ba. Iyaka dai ta yi wanka ta kuma yi kwalliya 'yar kaɗan. Sannu da Abu da fara'arta ta amsa. Sannu da ƙoƙari Mus'ab, ka dawo ba? Ya ce mata i. To sannu da zuwa. Ubangiji ya yi muku albarka ya rufa muku asiri, ya kuma sa ku gama da duniya lafiya. Ya ce mata amin Abu. Ya juya zai tafi wurin shi ta ce mishi, ga abincinka nan a kicin sai ka shiga ka ɗauka. Bai kalle ta ba ya ce, Aisha ba ta ji sauƙi ba ne Abu? Ki ba ta ta kawo min mana. Ba ta tanka mishi ba, don haka ya biya ya ɗauka ya tafi da shi wurin nashi. Kwana biyu a jere Abu tana cikin hidimar tarairayar Aisha, kulawa da shagwaɓa. Har dai Mus'ab ya gundura da abin sabida ko kusa da ita ba ta barin shi ya je. Ya shiga kicin inda ya hange ta tana gashin nama, ya same ta cikin natsuwa ya ce mata, to wai ni Abu, ni kuma ni shi kenan ne? Shi kenan kamar yaya? Ta yi tambayar tana kallon shi. Ya ɗan yi murmushi tare da miƙa hannu wajen taya ta aikin da ya tarar tana yi. To ba ke ma na ji kuna ce mata ba cutar ta na yi ba, kuma ban zalunce ta ba? Ta ce i. Ya ce to tun da haka ne ba sai ki lallaɓa ki ɗan riƙa turo min ita ba. Kina gani fa har yanzu ko magana na yi mata ba ta amsawa. Abu ta yi dariya ta ce, na ƙi in lallaɓa maka ita, ai sai daɗin ya yi maka yawa. Ran da na tafi na bar ku ku biyu a gidanku ka san yadda kai ka lallaɓa abinka. Satin Abu guda a gidan ta sanar da Mus'ab shirinta na komawa Misau a kwanaki 2 masu zuwa a gaba. Da sauri haka Abu? Ta yi murmushi ta ce, ai na zauna muku Mus'ab ina laifi. In ban da gidanku kai da matarka ina za ni in yi wannan zaman? Cikin natsuwa da girmamawa ya ce mata, ai mun gode miki Abu. Ubangiji ya ƙara wa rayuwarki albarka. Daga gefen ta Saddiƙa ta yi magana a yanayi na sanyin jiki. Zan bi ki gida Abu. Abu ta waiwaya ta kalle ta. Tuni har hawaye sun fara zuba a idanuwanta. A'a Saddiƙa, daina wannan kukan ki share hawayenki. Ki ji abin da zan gaya miki. Ki bi ni gida Misau, kina so mu je wa iyayenku da abin da zai baƙanta masu rai ne? Ai ni jakadiya ce ta alheri a gare su. Zan je musu ne da labari mai daɗi mai faranta musu rai. Na zo na same ku lafiya, na kuma bar ku lafiya. Har ga albishir mai daɗi zan je musu da shi. Ta ci gaba da maganarta da cewa, aure ai girma ne, girma kuma haƙuri ne. Don haka ki yi haƙuri ki zauna tare da mijinki, ki yi mishi biyayya, yana yi bari na bari. Ba ki ga irin kai kawon da yake yi a kanki ba, yana son ki. To in kin tafi ki bar shi da wa Saddiƙa? Kar ki yi haka. Mus'ab ya tashi ya tafi ya ba su wuri. Tana ganin fitar Mus'ab ta ƙara mai da hankalinta wurin Saddiƙa.
Sa hannu biyu ki rungumi al'amarin mijinki. Kar ki yarda ki yi wasa da aurenki. Kullum ki je ki gaishe shi. Kullum ki karkaɗe mishi shimfiɗar shi. Kullum ki yi mishi abinci mai daɗi. Ki sa ido sosai a kan shi. Kar ki yarda hannun shi ya taɓa wata mace in ba ke ba ce. Kar ki yarda ya mai da ke ƙaramar mace. Kina gida a zaune shi yana can wurin matan banza a waje. In tafi da ke gida ko ki bar wa washi? Ki bar wa matan bariki ko? Ke ba kya kishi ne? Ta tsare ta da ido. Ni kuwa ai kishi ne da ni. Ban taɓa bar wa wata mace mijina ba. Shi ya sa ma bayan rasuwar shi ban yarda na sake yin wani auren ba, sai na yi zamana kawai. Saboda na fi so ko a lahira a ce shi ne mijina na aljanna, cikin yardar Ubangiji. Yanda Abu ta yi wa Saddiƙa nasiha da kalamai masu daɗi, haka ta zaunar da Mus'ab ta yi mishi, irin wanda za ta yi mishi. Sai dai shi kam ba irin rarrashin da ta yi wa Saddiƙa ta yi mishi ba. Kar ka zalunce ta, ka yi haƙuri da ita, ka yi mata adalci. Ka sani ba ta da kowa a garin nan in ba kai ba. Ya ce, to Abu, na gode, Ubangiji ya saka miki da alheri. Ta yi murmushi ta ce, amin Mus'abu, ya saka mana tare. Duk kalaman da Abu ta yi wa Saddiƙa na rarrashi da kwantar da hankali da yadda zuciyar Saddiƙar ta karɓi maganganun da ta yi mata, bai hana zuciyarta ta karaya ba, har ta yi ta zubar da hawaye tana kuka tare da faɗin, zan bi ki Abu. A lokacin da ta ga ana ta fitar da tsarabar da Mus'ab ya yi mata ana jibgawa cikin motar da za ta mai da ita gida Misau. Garin Misau a ranar Alhamis da yamma. Gwaggo Habiba tana cikin kicin ɗinta tana ƙoƙarin dama kunun tsamiyar da za su yi buɗe bakin azumin nafilar da suke ita da mijinta. Tsayuwar motar da ta ji jim kusa da ƙofar shigowa zauren gidan ya sa ta fitowa da sauri. Ta zo ta tsaya a tsakar gidan tana kallon hanyar shigowa gidan. Cikin zuciyarta tana faɗin wannan motar dai da ƙyar in ba Inna ta kawo ba. Assalamu alaikum. Muryar Abu cikin fara'a da murmushi ta shigo gidan, tamkar bata wahala a tafiyar tata ba. La ashe kuwa ke ce Inna. Inna sannu da zuwa. Dama tun da na ji tsayuwar motar dama na ce wataƙila ke ce a ciki. Sannu da zuwa Inna, kun shawo hanya. Suka nufi ɗakinta tana shimfiɗa mata tabarma tana faɗin, tun shekaran jiya muke sa rai da ke a gidan nan. Abu ta yi murmushi irin wanda ta daɗe ba ta yi ba. Gidan musu Abu fa na je, a yau kin ma da ya na baro shi. Duka yaron nan ki gani in ya gama shigo da kayan tsarabar nan ki samu abin da kika ba shi ya ci, duk da bai da yunwa. Gwaggo Habiba ta yi murmushin jin daɗin yanayin da ta ga mahaifiyarta a ciki. Ta nufi wajen direban tana faɗin wannan doguwar tafiyar da kuka yiwo, Inna ki ce ba kwa tare da yunwa. A'a baya fa ba ta kaɗan. Kar dai a ce zan fitar ɗan fitar nan da na yi ne Inna ta dawo a bayana. Abu ta yi maza ta ce mishi ai kuwa dai ni ce malam. Hala tarin tsarabar da ka gani a tsakar gidanka ne ya sa ka gane hakan. Ya ce mata i. Ta yi murmushi ta ce aikin masa Abu kenan. Da daddare bayan sallar isha'i Gwaggo Habiba da Abu suna falonta, sun gaisa sun ci abinci suna hira. Ta ƙosa ƙwarai Abun ta ba ta labarin yadda ta baro Saddiƙa. Ita kuma sai ja mata rai take yi. Malam Abdullahi ya shigo falon ya same su. A dalilin ya dawo daga sallar isha'i. Gwaggo sai yau? Ta yi dariya ta ce to yau ɗin ma da yaya. Ai dagewa kawai ne na ce in dai ba taya ku zaman auren naku zan yi ba, ai gara ku bar ni ni ma in koma wurin iyalina. Malam Abdullahi ya yi dariya. Ita kam Gwaggo Habiba sai murmushi take yi, yayin da kanta ke sunkuye. To yaya kika baro su Gwaggo? Ta yi maza ta ce sai alheri. Ga tsaraba can ya ce a kawo a raba wa 'yan uwa da maƙwabta. In kuma gaya maka cewar kai da kawun shi ku yi shirin tafiya aikin hajji. Ni kuma ni da uwarsu za mu je umara. Na ce mishi a'a, ni kam hajji zan ce don ban sauke farali ba, ga kuma girma ya riga ya kama ni. Gara in je tun ban kai ga ba zan iya ba. Ya ce to sai yanda muka shawarta. Cikin farin ciki Malam Abdullahi ya ce i to, Gwaggo ai sai ku je hajjin ke da Yaya Giɗe, mu sai mu tafi umarar da Habiba. Abu ta ce a'a, ni da kai dai mu yi hajji, ita da ɗan uwanta su yi umarar. Ai tafiyar da kai za ta fi min daidai. Malam Abdullahi ya ce to Ubangiji ya yi musu albarka. Abu ta yi ta faɗin amin amin. Har ya tashi ya fita saboda sallamar da aka yi da shi. Gwaggo Habiba da ke zaune shiru a gefe ta ɗago ta sake tambayar ta. To yaya kuwa Saddiƙa inna? Abu ta kalle ta cikin murmushi ta ce, duk wannan labarin da nake bayarwa bai ishe ki ba sai kin ji na Saddiƙa ita kaɗai. To.
Lafiyarta ƙalau na baro ta tana ta hidimar aurenta. Ta ce a gaishe ki, ga kuma saƙo ta ce in kawo miki. Cikin sauri Gwaggo Habiba ta sa hannu ta karɓa tana warwarewa, ta ga abin da ke jikin zanin gadon. Ta yi maza ta rufe tana salati. Cikin sanyin jiki ta kalli Abu. Irin wannan cin zarafin ya yi mata Inna? Wannan ai rashin tausayi ne. Abu ta galla mata harara. Ke kam ai ba za ki yaba mishi ba. Ina can ne fa abin ya faru. Amma ba ki kalli haƙurin da ya yi da ita ba. Kin kuma san a kan 'yarki ne maza suka fara yin haka. Ya dai ce in gaishe ki, in kuma roƙa mishi ke ki yafe mishi abubuwan da ya yi miki. Ta miƙe tana tafiya tana yafa zanin rufarta. Ni gidana za ni in kwana. In yara sun shigo ki ɗora musu kayana su biyo ni da shi. Gwaggo Habiba ta bi bayanta tana faɗin, ki huta gajiya Inna, sai na zo miki ban gajiya. Ajaokuta. Mus'ab yana zaune a ƙofar gidan shi cikin shirin yin alwalar sallar magariba. Ya kalli agogon hannun shi bayan ya kalli yanayin sama. Zuciyar shi ta raya mishi da sauran lokaci. Nan take ta sake raya mishi. Yanzu kam cikin yardar Ubangiji in har komai ya tafi daidai kamar yadda ake fata, to Abu ta isa gida tana can tana baiwa su Inna labarin Aisha ta kai budurcinta. Ya san babu wani labari da zai fi wannan daɗin bayarwa a wurin Abu. Ya ɗan yi shiru kaɗan cikin wani tunani. Zuciyar tashi ce dai take sake tuna mishi da irin wunin da ya yi tare da Saddiƙa bayan tafiyar Abu a ranar cikin kuka da takura mai yawa, wanda ya yi dalilin da ko aiki bai samu damar zuwa ba. Son shi ne ba ta yi ya sa take waɗannan abubuwan ko kuwa? Ya yi maza ya kawar da wannan tunanin, saboda dalilai guda biyu. Na farko, mu'amalar shi da ita a farko, yadda ta bijirewa auren Sadisu ta nemi a bar ta kawai, ta yi mata yadda ita da kanta ta gaya wa gwaggonta ita ɗin shi take so, da yadda ita da kanta ba tare da ta nemi ta yi mishi hakan ba ta ɓoye wa Abu halin da suke ciki a lokacin da ta zo gidan. Waɗannan dalilai guda biyu su ne suka ƙarfafa zuciyar shi, ya ɗan ji sanyi, ya kuma ƙarfafa zuciyar tashi a kan himmatuwa wajen ganin ya shawo kan lamarin nashi. Hadari ya taso tare da iska mai tsanani, wanda ya yi dalilin da Liman ya bayar da umarnin haɗa jam'in magariba da isha'i a masallacin. Ya shigo gida daidai ruwan saman yana saukowa, zuciyar shi ta yi mishi daɗi, saboda sanin da ya Saddiƙa matsoraciya ce. Wurinta ya fara isa bayan ya gama rurrufe ƙofofin gidan. Kin yi sallah kuwa? Ta amsa mishi da i. Ya wuce ta yana tunanin irin takurar da ya ga ta yi. Ina ma dai NEPA su ɗauke wutar lantarkin. Yana yin wannan tunanin ya miƙa hannu kan mitar gidan ya kashe wutar. Duhu ya bayyana a ko'ina. Ya wuce ya nufi wurin shi. Bai daɗe da shiga wurin nashi ba ya ji motsin Saddiƙa a cikin falon nashi. Waye a nan? Ya yi tambayar don ya gane maganar ne ba ta son yi. A hankali ta ce mishi ni ce. Kina son wani abu ne? Ta ɗan yi shiru kafin ta daure ta ce mishi, wuta aka ɗauke. Ta ɗan yi shiru kafin ta daure ta ce mishi, wuta aka ɗauke, ni kuma ba na son duhu. Cikin natsuwa ya ce mata, i Aisha, duhu ai ba shi da daɗi. Ko za ka sa a kunna jen? Ya ce to, sai dai ruwan ya yi yawa, bai kamata in fitar da shi a cikin ruwan ba. Saboda kunna jen ai kin ga babba ne. Mu ɗan bari mu gani ko ruwan zai yi sauƙi. Ta yi shiru. Ko kina tsoro ne? Ta ce mishi i. Ya yi kamar ya ce ta shigo wurin shi sai ya fasa. Ya fito ya zo inda take ya kama hannunta ya ce, mu je in raka ki wurinki. Da hikima da lallami ta yarda suka hau gadonta tare suka kwanta. Shi ma kuma ya yi haƙuri ya kawar da kai daga gare ta, don ya fi son shiryawarsu maimakon ƙara tsorata ta. Sai da aka kira sallar asuba ya miƙe zai yi alwala ya maida wutar gidan. Har wajen ƙarfe 9n safiya ba ta sake ganin ya shigo wurinta ba, ba ta ga yana shirin tafiya aiki ba. Kalmomin Abu suka faɗo mata. Kullum ki gaishe shi, kullum ki yi mishi abinci mai daɗi, kullum ki gyara mishi shimfiɗa. Don haka ta miƙe ta nufi wurin nashi da nufin zuwa ta gaishe shi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin shi tare da yin sallama, saboda ganin bata gan shi a falon ba. Ya amsa yana daga kwance a gadon shi. Ta kai gwiwoyinta ƙasa a yanayin girmamawa ta ce mishi, ina kwana yaya? Ya amsa, lafiya lau Aisha. Yaya gidan ya kwana? Ta ce mishi lafiya. Me kake so a yi maka na abin karyawa? A hankali ya ce mata huta kawai Aisha. Ta ɗan kalle shi ta ce ba ka da lafiya ne? Ya zuba mata ido yana kallon ta tare da tambayar ta, me kika gani? Cikin natsuwa ta ce na gan ka a kwance bayan yau ɗin akwai aiki, kuma na ce me kake so in yi maka ka ce in huta. Bai kawar da kanshi daga gare ta ba ya ce mata, Ba na cikin yanayin da zan ji daɗin zuwa aikin yau, saboda na ɗan takura. In kuma abin da nake so za ki yi min, ki zo kusa da ni mana ki rage min damuwata. Ta ɗan yi shiru kanta a sunkuye. A hankali sai ya ce mata, sai na ji kamar Abu ta yi ta yi miki magana a kan kar ki yi wasa da aurenki. Na ɗauka ni da ke za mu yi wa nasihohin da ta yi mana biyayya Aisha. Ba ta kalle shi ba balle ta yi mishi wata magana, sai dai hawayenta da suka soma zuba. Ya shure abin rufar nashi ya zo ya kama hannunta ya shigar da ita ɗakin. Zo mu je ki gaya min abin da ke sa ki yawan kuka. Nisa da gida da kika yi, kina son ganin gwaggonki ko? Ta yi maza ta gyaɗa kai nuna alamar i. Ya sa hannu ya share mata hawayen. Ai na sani. Na san kina ganin gwaggonki, ni ma kuma ba zan hana ki ko in ƙi kai ki wurinta ki ganta ba. Illa iyaka dai kawai zan bari sai kin kwantar da hankalinki mun zauna lafiya tukunna. Ko yau ɗin nan kika yarda muka fara zama lafiya, to ni kuma a shirye nake mu daidaita lokacin da zan kai ki wajen gwaggonki. Da irin waɗannan kalaman na dabara ne da yawan nuna na fi ki daɗewa a duniya, Mus'ab ya samu ya shawo kanta cikin ruwan sanyi. Ta yarda ta miƙa mishi al'amarinta, ya samu ya yi yadda yake so da ita, ta kuma jure wa hakan. Wunin ran nan dai ko ƙofar gidan shi bai buɗe ba, sai da ya yi nufin tafiya sallar Juma'a. Ana idarwa kuma ya dawo gida. Haka washegari Asabar da kuma Lahadi yana gida yana hutawar shi. To yaya, yaushe za mu je wajen Gwaggo? Sai ya maza ya soma lissafi. To bari ko kwana 30 da tafiyar Abu ta yi, don kar a gan mu yanzu a yi zaton ko babu lafiya. Ta ce mishi to. Kwanaki 30 ɗin suna cika ya ɗauke ta ya nufi ƙasar Itali, inda ya je ya yi hutun aikin shi na kusan watanni 2. Tafiyar shi ta farko tun bayan dawowar shi daga can, inda ya je ya sadu da aminai, abokai da kuma tsofaffin malaman shi da aminan shi. A lokacin da suka dawo gida kuwa, tunanin Saddiƙa da tattalinta bai wuce na me za ta yi ko yaya za ta yi ta kyautata wa mijinta ba. Watanni 5 sun cika bayan kawo Saddiƙa da Abu ta yi, har lokacin bai ce ga ranar zuwanta gida ba, tamkar ya manta alƙawarin da ya yi wa Abu na ba zai bari ta rinƙa jin marmarin shi ba ba ta gan shi ba. Ita ma Saddiƙa mafi yawancin lokaci takan tuna gwaggon nata ne, ta ce, kai yaya, yaushe ne za ka samu lokacin da za mu je gida ne? Ina fa marmarin ganin gwaggona. Ya yi tsaki ya ce, ai ayyuka ne, bari dai mu gani daga nan zuwa ƙarshen watan nan. In ta ce to, to sai kuma wani jikon in ta sake tunawa. Daga shi har ita sun zama tamkar ba su ba. Ko Liman da Mus'ab ɗin ya tasa ta a gaba ya kai ta gaishe shi, mamakin ganin ta ya yi. Ya ce wa Mus'ab ɗin, yi ƙoƙari ka kai wa iyayenku ita su ganta don su sanya maka albarka. Ya ce to malam. Suna zaune a falon shi suna hira. Sun gama karyawa Mus'ab ya kalle ta ya ce, ki gama aikin ki da wuri ki shirya in an yi sallar magariba za mu je mu ga Dr. Usman. To kawai ta ce saboda ya yi maganar ya fi a ƙirga. Yau ɗin dai ya zartar da hukuncin tafiyar ne kawai. Da daddare Mus'ab da Saddiƙa suna zaune gaban likita. Mus'ab ya gama yi mishi bayanin abin da ke tafe da su. Gwaje-gwaje sosai ya yi musu, ya kuma umarce su da su kawo mishi wasu abubuwa na jikinsu. Bayan sun yi hakan ne ya ɗibar musu kwanaki 3 ya ce su dawo don su ji sakamakon gwajin nasu. Sun dawo suna zaune gaban likitan wanda yake kallon takardun da ke gaban shi cikin nazari kafin ya ɗan ɗago ya kalli Saddiƙa ya ce mata, ko za ki ɗan jira mu a waje? Mus'ab ya harzuƙa da jin maganar tashi ya ce, matata ce fa, me za ka gaya min da ba za a faɗa a gabanta ba? Saddiƙa ta miƙe tsaye ta ce, babu komai yaya, bari in je in jira ka a mota. In ka gama kawai sai ka same ni a can mu tafi. Ya bi ta da kallo har sai da ta fita ta ja musu ƙofar kafin ya dawo da kallon shi wurin likita. Me kake so ka gaya min likita, wanda ya sa ka korar min mata? Likita ya kalle shi cikin natsuwa ya ce, ba korarta na yi ba, ba na yi maka sha'awar tashin hankali ne da ita. Na san a yanda ka raine ta ta zama haka ba za ka so komai tsakaninka da ita ba, illa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gaban Mus'ab ya yi mummunar faɗuwa. Cikin sanyin jiki ya tambaye shi, mai ya faru likita? Ya tsare shi da ido yana kallon shi tare da sauraron abin da zai gaya mishi. Barasa da sigari sun riga sun yi wa kayan cikinka lahani. Haka nan ka daɗe kana ɗauke da ciwon sanyi da ake samu wurin matan da ba su tsaya wuri ɗaya ba, saboda ba ka kula ɗauki matakin da ya dace a kanta ba, har ta yi maka illa.
Ka kuma san ita wannan cutar tana cikin cututtukan da ke hana maza haihuwa, don tana toshe jijiyar da ke fitar da ƙwai zuwa mahaifar mace. To ga kuma wancan matsalar da na ce maka barasa da sigari sun yi maka. Ban da wannan ita ma matarka mun same ta da ciwon, sai dai bai riga ya yi mata ƙarfi sosai ba. Na kuma san zai yiwu a wurinka ta samu. Mus'ab ya ji tamkar a sama yake saboda tashin hankali. Gaba ɗaya kunnuwan shi suka daina jin komai, in ban da kalaman da likita ya furta mishi, su ne kawai suke ta nanata kansu. Ka yi haƙuri Mus'ab, kar ka ɗauki abin da tsanani sosai. Akwai magungunan da za mu baka, in ba su yi ba mu canza wasu. Kai dai kar ka bari matarka ta san abin da kake ciki. Ba wani tabbas ne da su ba. Kar ka kalli wannan ɗawainiyar da kai a kanta ka mai da ita matar zamani ta bijire maka, ba komai ba ne. Musamman ma da yake abin ya shafi haihuwa. Don haka in ta matsa tana so ta san abin da ake ciki, ni zan iya ba da result ɗin da zai nuna matsalar a wurinta yake, don dai ka samu zaman lafiya a gidanka. A nan asibiti kuma ba za ta samu mai gaya mata komai ba. Mus'ab ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Na gode likita." Ya fita ba tare da ya saurari rakiyar da likitan yake yi mishi ba. Saddiƙa tana zaune a ƙasa gaban Mus'ab kuka take yi. Ya buɗe ido a hankali cikin nutsuwa ya ce mata, "Yanzu nan baki yarda da abin da na gaya miki ba cewar ni lafiyata ƙalau, ba ni da wata damuwa ba? Yaya zan yi in yarda bayan ba haka na saba ganin ka ba? Ni idan na yi maka laifi ne ba ka son gaya min to ka yafe mini." Ya miƙe zaune a kan kujerar ya ce, "Haba Aisha, ni ko a rayuwata me za ki yi min ya ɓata mini rai? To mene ne? Tun daga ranar da muka je asibiti gaba ɗaya ka canza ka sauya, ka zama wani iri. In ba ni na yi maka laifi ba waye? To bari mu yi sallah kin ji ana kira. Je ki ki yi alwala ki yi taki sallar kafin in dawo daga masallaci." Bai jira amsar ta ba ya miƙe ya fita. Bai dawo gidan ba ko da aka yi sallar, ya yi zaman shi a waje, yana hira tare da jama'ar unguwa. Saddiƙa tana kwance a ɗakinta saboda ta daina zuwa ɗakin Mus'ab. Shi da kanshi ne kuma ya nuna mata bai son zuwan nata. Don haka ta yi ƙoƙari ta kama kanta. Mai ya sami Yaya Mus'ab? Ta yi wa kanta tambayar. Tsawon lokaci tana tunani wani abu ne ya same shi bai son gaya mata, ko kuwa dai haka kawai yake fito mata da waɗannan halayen da bata taɓa sanin yana da su ba. Ta yanke wa kanta shawarar zuwa ta same shi, ko barci yake yi ta tashe shi, in ya so su yi ta ta ƙare. Ta gaji da kauce-kaucen da yake yi mata. Ta jawo zaninta ta ɗaura kan rigar baccin da ke jikinta, ta nufi ɗakin nashi. Tun daga falon shi ta soma shaƙo warin sigari, gabanta ya faɗi. Kar dai Yaya Mus'ab ke shan sigari a wannan tsohon daren. Ta kutsa ta shiga cikin ɗakin nashi ba tare da ta yi mishi sallama ba. Yana zaune a bakin gadon shi da karan sigarin shi a hannu, gefe guda kuma kwalbar barasar shi ce. Saddiƙa ta zube gaban shi cikin kuka mai tsanani. Nan take ya sure ta da sauri ya yi waje da ita ya nufi falonta ya shimfiɗe ta a kan doguwar kujerarta. Ba na ce ki daina zuwa wurina ba ki gaya min ba? Ba ta tanka mishi ba, kukanta kawai take yi. Ba ta daina ba har ya bar wurinta ya koma nashi, saboda zai yi shirin sallar asuba. Kafin ya dawo har ta gama yin shirinta. Yana shigowa ya kalle ta cikin natsuwa ya tambaye ta, "Wannan jakar fa?" Ba ta kalle shi ba ta ce mishi, "Gida zan tafi." "Gida ina?" Ya yi tambayar cikin wani irin yanayi. Ta ce, "Misau." "Na yi miki wani abu ne?" Ta ce, "A'a, ban miki komai ba amma kike so ki tafi ki bar ni. Dan kin gan ni a cikin damuwa kina so ki ƙara min ita." Ba ta kalle shi ba ta ce, "Ai ban san ta ba balle ka ce ita ce za ta kore ni." "Ko ba ki san ta ba ai kin san ina da ita." Ta yi maza ta ce, "Kai kaɗai ta shafa, ba na kuma so in ji ta." Ta miƙa hannu ta soma jan jakarta za ta fita. Ya yi maza ya kamo ta ya riƙe. "Kar ki tafi ki bar ni Aisha. In kin bar ni da wa kike so in zauna?" Ta ce, "Da halayenka." Ya ƙi sakinta. "Me na yi miki Aisha kike nema ki ƙara min damuwa bayan wacce nake ciki? Ban son ganin ki cikin tashin hankali ne ya sa ban gaya miki ita ba. Aisha, ba wai ina ɓoye miki ita ba ne. Ki yi haƙuri, ban gaya miki ita ba ne saboda ni na jawo komai. Sai nake ganin ya kamata ne ni kaɗai in yi ta damuwar, ba in watsa ta ta zama damuwar kowa da kowa ba. Duk da hakan kuma ban samu kwanciyar hankali ba, saboda na riga na cuci kaina, na kuma cuce ki, ta hanyar sanya miki cutar da baki san hawa ba baki san sauka ba. Ko innata ba na jin za ta yafe min abin da na yi mata, tunda dai ke ce 'yarta guda ɗaya da ta bari a duniya." Kai Yaya Mus'ab, wacce irin magana kake yi haka? Na cuci rayuwata Aisha. Na cuci rayuwata, na cuci rayuwata. Saddiƙa ta soma kuka sosai saboda kalaman nashi. A hankali cikin natsuwa ta gama sauraron bayanin da yake yi mata. Shi ne dalilin da ya sa ka koma shaye-shayenka? Ka sha barasa, ka sha sigari, wato duk ma abin da zai faru ya faru.
Wace irin rayuwa ce wannan? Yanzu ko abinci mai daɗi ne aka ce ya cutar da lafiyarka ba za ka bi ta hanyar shi ba balle kayan saɓo. Ka yi saɓo an jarrabe ka sai kuma ka ce to tuban da ka yi ma ka fasa. Wataƙila har neman matan ma ka koma. Ya maza ya ce, a'a Aisha, ai ba zan yi miki ƙarya ba. Ban taɓa kowa ba, ai ke ma na haƙura da ke balle wasu can ƙazamai. Ki ji tausayina kar ki tafi ki bar ni. Ki min alƙawari kuma za ki taimake ni ki rufa min asiri a kan abin da nake ciki. Ki yafe min ciwon da na sanya miki. Ba ta kalle shi ba ta ce mishi, ni ba kai ka sanya min ciwo ba, rayuwata ta san ƙaddara, tana kuma shirye da karɓar ta a kowane lokaci, kuma cikin godiyar Ubangiji. Tausayin Mus'ab ya kama ta, ta saki jaka ta shiga kicin don shirya mishi abin karyawa. Sai lokacin ne ta lura da irin ramar da ya yi, lokacin ne kuma ta tuna rabon da ta gan shi ya zauna yana karyawa ko yi wa kanshi wani abin da ya dace. Kin bar ni ina ci ni kaɗai ko ba ki huce ba ne? A hankali ta ce mishi, ni ba na fushi da kai, ina dai azumi ne kawai. An jima dai ina so mu koma wurin likitan. Da sauri ya kalle ta ya ce, me zai mana Aisha? Ya ce ba zan haihu ba. Ta ce, to sai kuma a zauna da cuta? Haihuwa ma ai ba shi ne mai ba da ita ba, ba kuma a wurin shi muke neman ta ba. Ciwon da ya ce muna da shi shi ne za mu koma wurin shi ya ba mu magani. Ya ce mata, to Aisha. Mus'ab da Saddiƙa suna zaune gaban likita. Ta san komai likita, na riga na yi mata bayani na gaskiya. Yanzu abin yi kawai za ka gaya mana. Likita ya gyara zama ya ce, to magani ne za a ba ku kai da ita. To masu saurare, bari mu dakata.